Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Soyayya gudan jini, inda rabo zan ɗauka.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. Na zama allura cikin ruwa, sai mai rabo zai ɗauka.
Karmi ban kwana, karmi ban kwana, karmi ban kwana. Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. So ya sa.
Yauwa, gashi sun zo.
Suwaye?
Ka zo mu je ka gani. Kai dai ka zo mu je.
Ba za ki gaya min suwaye suka zo ba? Bafi Furniture?
Kwarai da gaske, Bafi Furniture.
Da fatan komai ya yi kuma komai ya cika?
Komai ya yi fiye da yadda nake buƙata.
Komi na Bafi mai kyau ne, irin kyan da bashi da tsara a duka duniyar furniture. Baka buƙatar shan wahala idan har zaka siya kaya a Bafi Furniture. Zaka iya siya a online ko a shagunan su kuma a kawo maka a duk inda kake faɗin Najeriya nan.
Bafi Furniture zaɓi ne ba zaɓin tumin dare ba. Kayansu yana da kyau, yana da ƙwari. Duk gidan da aka ƙawata da kayan Bafi Furniture, tabbas Sun fita kunyar kowa in dai ana magana ta tsari ne da kuma kyawun falo.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu, musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo, kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙaskantar da kai, muna roƙonka, duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake, za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Na kasance ni mai aikin Ahmad ne. Ahmad mutum ne wani iri, yana da balaga a zance, yana da daɗin baki, amma yawancin maganarsa bai kaiwa har zuci. Ni mai masa aikace-aikace ne a gidansa, amma Ahmad bai kula da haƙƙina, bai kula da haƙƙin na ƙasa da shi. Mutum ne wanda ni kaina ban yarda da shi ba. Sau uku yana aure suna rabuwa, sam baya iya zaman aure da mace. A duk lokacin da yake zance da Na'ima ina sauraron sa. Ya yi mata alƙawari za ta gan shi a yau. Na tabbata yau ɗin ma ba zuwa zai ba, jirga ta kawai zai yi. Amma abin mamaki, suna gama magana kwanciyarsa ya kwanta baccin rana. Da layi biyu yake kiranta, yakan bani layinsa ɗaya idan zai kwanta, ɗayan kuma ya kashe. Idan ya bani layin yakan faɗa min in ringa amsa masa a duk lokacin da aka kira shi. Bai damu da sirrinsa ba saboda bai san kansa ba. Ta haka nake ganin saƙonnin da yake tura Na'ima. Malam Nasir, a matsayinka na ɗan uwan Maina, ina so ka haɗa ni da shi domin in roƙe shi ya tsirar da Na'ima daga Ahmad. Ta riga ta kamu da son Ahmad, ta yi zurfi, kuma Ahmad ba ganinsa za ta yi ba a nan kusa. Ni kuma a matsayina na ɗan adam ina da ɗiya mace, ba zan so in ga ana cutar da ɗiyar wani ba. Zan ba wa Mainan layin nasa a yanzu, layin da ya bani in aje masa da zai kwanta. Na yi imani idan Maina ya je a matsayin shi ne Ahmad, za ta karɓe shi ba makawa. Ko da ta ji muryar ya bambanta, shi ya san me zai faɗa mata. Lallai Nasir, ina so mu tseratar da Na'ima daga Ahmad. Duk abin da za mu yi, ba za mu wuce awa 1.5 ba mu gama kafin ma ya tashi daga bacci. Ina so mu je wurin Maina a yanzu domin in ba shi layin waya. Ya kira Na'ima ya faɗa mata gashi nan zuwa, saboda dama ta san sun yi alkawari da Ahmad. Idan zai tafi ya je da mota mai tint.
Uncle Maina?
Ba Uncle Maina ba ne, Ahmad ne.
Uncle Maina?
Na gaya miki, ba Maina ba ne, Ahmad ne.
Dama da kai muke yin waya?
Da ni kike waya. Ni nake tura miki saƙonni. Na yi amfani da wani application ne na canja muryata domin ba na so ki gane.
Kai kawuna ne Maina.
Kwarai kuwa, ni ne Ahmad da kike waya da shi Na'ima.
Na kasa daina mamakin kasancewanka Ahmad Uncle Maina.
Na'ima, fatalar masoyin da kika daɗe kina son bayyanarsa, ai bai kamata bayan ya bayyana kuma ki guje masa ba tare da sallama ba. Na'ima, ya kamata ki fahimci cewa damuwa ba ta maganin matsaloli, sai dai su ƙara wa jiki wasu matsalolin bayan damuwar da muke ciki.
Tabbas ina son Ahmad, amma ban san ta yaya Uncle Maina zai zama min Ahmad ba.
Kaddara ce ta shirya mana waɗannan abubuwan, wataƙila saboda wani ɓoyayyen dalili. A halin da nake ciki a yanzu bana ci ba, amma dai ina so ki amsa min tambayata. Shin kina so na?
Amshi kirana sanya raina.
Na'ima, amsar ki nake jira ba.
Dole fa na kyalla ni fa na ce sanki ya zan.
Na'ima, na so ki sani na samu labarin kawunki Maina ya ji labarin zan bayyana a gare ki a yau, amma sai ya riga ni. Ki sani Maina ba Ahmad ba ne. Daga yau ba zan sake miki waya ba, kuma zan bayyana a gare ki lokacin da ya dace. Ina so ki kau da kai gare shi, kar ki nuna masa kin san cewa ba shi ba ne, ki fita harkarsa. Zan dawo gare ki sai wata rana.
Za ka sa ƙwaƙwalwata ta haukace. Wallahi na yi ƙarama da waɗannan abubuwan.
Gaskiya Umma ba zai yiwu ba. Gaskiya Umma ba zai yiwu ba. Ni ba zan iya rabuwa da Na'ima ba. Ni ne mijinta gaskiya.
Sadiq, ka kwantar da hankalinka. Aure dama ya gaji haka. Kuma kowane aure da irin ƙalubalen da yake zuwa da shi.
Umma, dan na yi laifi ɗaya, laifi ɗaya, sai Na'ima ta canza ni.
Na'ima ba za ta taɓa iya canza ka ba. Ni na san Na'ima ba wani wanda take kulawa bayan wani Ahmad wanda yake yawan kiranta, wanda take kira da fatalwan masoyi.
Ni na san dole ne su nuna ɓacin ransu akan abin da aka yi musu. Suna da hujjar da ransu zai ɓaci. To amma kuma ba shi ne yake nuna cewa ba kai ne zaɓinsu ba. Kawai dai a yi haƙuri har komai ya daidaita.
Ta ina? Umma, ta ina? Ta ina zan yi haƙuri? Ni ba zan iya ba. Ni to ta ina ma zan fara?
Ishan, idan har soyayya ta gaskiya ce, masoyi na iya sadaukar da farin cikin shi da jin daɗin shi domin farin cikin wanda yake so. Dogaro da wannan magana yasa take neman alfarma a wajenka. Don Allah ka haɗa ta da ɗan uwanka Dr. Hashim.
Da ita ce a gabana take faɗan wannan magana, wallahi da sai na kifa mata mari. Saboda hauka da jahilci, ni ina son ta sannan kuma tana ce min zan ta da wani wanda take so daban. Kuma mutumin da na tsana fiye da mutuwata. Nasima, idan na ci gaba da ganin ki a gabana, to komai zai iya faruwa. Za ki iya rasa lafiyarki ko kuma wani sansa na jikinki yanzun nan. Ita kuma da
Abubuwa suna ta faruwa da yawa, kama da magana ta kawo kaya da kuma mayarwa da dai abubuwa da yawa wanda na ga kuma yana da kyau mu tsaya mu zauna don mu fahimci juna sosai da sosai. Domin ina ganin akwai magana ta ra'ayi na wanda yake tsakaninmu na aure. So abubuwa suna ta faruwa haka dai, su yi kwan gaba su yi kwan baya, Wanda kuma na duba na ga cewa duk rashin matsaya ne mu fahimci juna tsakanina da ke yake kawo wannan. Shi yasa na ga to yanzu ya kamata a ce mun tsaya mun fahimci juna don mu san ina aka dosa.
Haka ne.
Idan kika duba, ina son aurenki da kyakkyawan niyya da kuma soyayya. Saboda haka ina so in san menene ra'ayinki. Wato Na'ima, faɗan gaskiya, gaskiyar abin da ke zuciyarki yana da mahimmanci a wannan gabar, saboda halin shiga tufka da warwara, wanda wannan shirin zai iya jawo wata matsala babba tsakani. Magana ta gaskiya, kin ga dukkanmu muna da kima, muna da daraja, kuma akwai zumunci na fahimta, kyakkyawan fahimta tsakaninmu da ku. So bai kamata shiru ya zo ya yi mana illa ba.
To, maganan gaskiya dai kafin maganan ka, akwai maganan Sadiq.
Ok, na gane. So yanzu ya magana aurenmu?
Gaskiya a yanzu ba zan iya gaya maka komai ba.
Wai Maina, me yake tsakaninka da yayanka ne kullum kuke cikin wani irin hargitsi mara daɗi?
Ka san da lokacin da nake aiki a banki, akwai lokacin da aka ɗaga gidan shi za a sayar saboda ɗan matsaloli da ya samu a kasuwa. To kuma sai ya buƙaci masa hanya ya samu loan. To ka san yadda loan yake, na ce masa loan zan yi maka hanya ka samu, to amma kuma ba hanya zan maka ba, dole sai ka cika sharaɗai na ba da loan. Tunda yawancin mutane ka ga tunanin su kawai kana aiki a irin waɗannan wajaje kamar banki ko wani waje da ake ba da wani abu na da ya danganci hakan, za ka ga kawai ƴan uwanka za su ce a ai wane yana wajen dole ya mu. To kuma amma ba yin sa ba ne, saboda shi ma ba nasa ba ne. Dole sai ka cika waɗannan sharuɗan, ko ni ne nake so ni ma sai na cika waɗannan sharuɗan. To kuma shi a lokacin gaba ɗaya kusan a kashi 10 ba shi da abubuwan da ake so wanda za a iya baka loan, kashi 8 ba shi da su. Saboda haka a lokacin da ce babu abin da zan yi, to tun fa daga lokacin ya ɗauka tsana zan iya cewa ya samu da na yi abu faɗa abin da na yi da wanda ban yi ba haka ne. To amma kuma ya za a yi, ɗan uwa ne, uwa ne, ko na yi fushin dole sai.
Haka ne. Ka san su mutane duk sanda wani abu ya zo wanda bai zo daidai da ra'ayinsu ba, sai ka ga son zuciya ya ratso, sai ka zama abokin gabansu.
Wato abin da ya sa dama Lawan na ce ina son ganin ka shine akwai wani abu ne da ya shige mana duhu da kusan zan ce muke neman taimako, ko kuma in ce ni ina neman taimako a wajenka. Wannan yarinyar ta gidanmu Na'ima, akwai wani mutum da yake kiranta a waya, wai shi Ahmad. Wannan shi Ahmad babu wanda ya taɓa ganin shi, hatta ita kanta bata san shi ba. Amma kuma bisa dukkan alamu baya ga Sadiq wanda shi ne saurayinta na farko, babu wanda take mai da hankali idan ya kira ta ta saurare shi. Kusan zan iya cewa shi kaɗai ne mutumin da idan tana waya da shi ma za ka ji ta saki jiki har murna take tana murmushi. To damuwar ɗaya ce, ita bata taɓa ganin shi ba, amma kuma bisa duka alamu tana son shi. Mu kuma misali idan ka ɗauke ma cewa a yanzu abin da ya ɓullo tsakanina da ita ina son ta, a kusan ƴa ce a wajena, ma'ana a hannun mu ta taso. To muke ƙoƙarin mu ga cewa mun kare ta daga wata cuta da za ta iya zuwa ta haifar mata da wata matsala, ko wani mutum da zai iya zuwa ya haifar mata da matsala tunda shi ba a san shi ba. To wannan ne dalilin da nake so da Allah ko za a iya taimaka mana a gano mana a binciko mana wane ne shi Ahmad ɗin. Da gaske yake son ta shi ma ya fito kamar inda kowa yake son ta. In kuma ba da gaske yake ba ne to ya daina yi mata waya, saboda irin wannan kai je ya cutar da ita kuma ba a san wa za a kama ba idan abin ya faru.
Baya ga Ahmed kuma ba wani abu da kuka gane ko irin a true caller ɗin nan ko wani abu da sauransu?
Sunan shi Ahmad Zalla.
To, ka san da yake ba wani mai laifi ba ne ko kuma wani sunan shi ya shahara ko ya bunƙasa a iya ta ɓangaren aikinmu, sai dai kai mun abu biyu kacal. Shine na farko ka samo min namban wayanta ka bani, sannan na biyu kuma shine ka saman mun accurate time ɗin da suka fi yin waya ɗin. Saboda kaga tracker namu ba zai kasance on her 24 hours ba. So amma in ka gaya mun time ɗin, so daga lokacin sai mu ɗan datsi wannan lokacin har zuwa lokacin da za mu yi nasara a kan shi.
In Allah ya yarda, wannan is very simple. In Allah ya yarda, I will give you a helping hand.
To shikenan, insha Allah zan providing maka waɗannan abubuwan, ba damuwa insha Allah.
Ba damuwa insha Allah. I will give you a helping hand.
What are friends for? Na gode.
So ni ina ganin is better na
A ka tsaya mana, bari Bari a kawo mana abinci mu ci.
na tafi.
Cikin ruwa, allura Na'imatu, allura cikin ruwa, allura Na'imatu, allura cikin ruwa.
Kai, sannu. Kai, jiki fa ya fara kyau.
Wallahi.
A'a. Wallahi yanzu kina ɗan tafiya da sauri da sauri.
Wallahi sosai ma, alhamdulillah, ba yanzu da kaina nake takawa.
Ai shine, kai, na yi murna. Yayi daidai.
San da zuwa.
Yawwa, sannu. To kin ga yanzu tunda Allah ya sa kin fara samun sauƙi. Alhamdulillah, magana auren nan kawai a bata. Ko?
Kamar ya abar magana aure?
Daman ba mun yi ba ne saboda daman baki da lafiya.
Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya za a yi an je an yi magana kuma a ce za a janye? Anti Fati ta san da maganar, kuma su ma an je an yi magana da iyayensu, ai sai mu zama ƙananan mutane. Ba wata magana aure da za a fasa.
Dukkanmu nan 'yan uwan juna ne. Don haka in wata matsala ta faru, mu yi ƙoƙari mu magance ta a cikin gida.
Haka ne.
Sannan kuma idan alkhairi ne, ya kamata a ce mun fara samar da shi a tsakaninmu kafin mu kai ga wasu a waje.
Gaskiya ne.
Na'ima, maganar aurenku da Alhaji Hadi Makama yake yi, na san kin san komai tunda an yi magana da ke baki da baki. Don haka ina so yanzu in ji gaskiyar abin da yake zuciyarki.
Na'ima, ki faɗi abin da yake zuciyarki, babu wanda zai miki dole.
Muna so mu ji daga bakin ki, Na'ima. Kamar yadda Anti Mariya ta faɗa, babu wanda ya isa ya miki dole.
Baba, ni ba na son mijin Anti Zubaida.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Soyayya gudan jini, inda rabo zan ɗauka. Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Yanzu ke Zubaida, saboda cin kai zaki ba mijinki dama ya ƙara aure?
To sai me idan na ce
Sai matsalolin da za su raba ki da shi. Kin san an ce idan daɗi yayi yawa sai mutum ya ce Allah gani kashe ni.
Yarinya ce mai hankali da nutsuwa da tarbiyya, kuma yarinyar tana girmama ni. Kin san fa ba ni da lafiya, kuma za ta taimaka min wajen rashin lafiyata, kuma za ta kula da mijina a maimakon na bar wasu 'yan iska su dama min shi.
Da alama wannan rashin lafiyar ba iya hannu da kafa ta tsaya ba, basirar ki ma ta toshe. Maganan gaskiya, abin da kika yi ragon azanci ne. Kin fara warkewa yanzu, kuma wallahi duk kirkin mace idan ta auri mijinki sai ta raba ki da shi. Kuma ki sani, kishiyarki abokiyar gaba ki ce ba abokiyar zama ba.
Ba abokiyar gabata ba ce, kuma insha Allah ba za ta taɓa zama abokiyar gabata ba.
Waɗannan mukullan kamfanoni, sto-sto da na gidajenki ne, gashi nan. Wannan takardun kuma suna nuna shaidar irin ribar da aka ci daga lokacin da na fara jan ragamar dukiyarki har zuwa ribar da aka ci. To waɗannan kuma takardu ne na filaye da kwangaye, duk suna cikin nan.
Baba, waɗannan abubuwan duka na me kenan?
Na ga kin kawo manzali ne da a yanzu za ki iya kula da rayuwarki. Na fahimci ba kya buƙatar ɗan jagora a rayuwarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, har abada ku ne iyayena. Ba zan taɓa canza ku da wasu ba. Don Allah ku kwashe waɗannan abubuwan.
Duniya cike take da yawan mutanen da yawansu ya kai biliyan 7. Kin ga ko akwai isassun mutanen da za ki iya rayuwa da su.
Baba, don Allah idan wani laifi na yi maka kai haƙuri. Don Allah.
Ba na magana biyu. Tunda na furta wa Alhaji Hadi cewa na ba shi aurenki, to cikin biyu dole a yi ɗaya. In ma a yi auren da shi, in ma kuma in gaya mishi cewa ya yi haƙuri, yanzu ba ni da iko da ke.
Ban gane ba. Kin ce na zo kuma na ga kina ta kuka. To ko wani laifin ne miki ne?
A'a, ni ce ma na maka laifi, kuma nake neman yafiyarka.
Wani laifi?
Da na ce ba na son aurenka.
Ai kowace mace tana da 'yancin zaɓen wanda take so. Kuma idan ta yi haka, ai ba laifi ba ne. Matuƙar akwai adalci.
Na janye magana ta yanzu. Na amince ko yau a ɗaura mana aure.
Me yasa tunanin ke canza haka?
Abin da mahaifina yake so, shi zan yi ko menene.
Zaɓinki daban da na mahaifinki. Naima, ni na haƙura ki auri wanda kike so, kuma ina miki fatan alkhairi.
Don Allah kar ka rabu da ni. Kar ka ce ka fasa aure na. Don Allah kar ka shiga tsakanin ya da mahaifinta. Don Allah.
Ina ganin bai kamata a tursasa yarinya ta auri wanda ba ta so ba.
Ya kamata a tursasa yarinya don a taimaki rayuwarta.
Abin da zai taimaki buƙatar ka dai yaya. Ka yi haƙuri idan ka ji magana tawa ta yi nauyi. Ita gaskiya a haka take zuwa.
Haka ne, ka ce ka zo ka zage ni ne saboda na hana ka Na'ima kawai.
Ko kaɗan yaya, na zo ne a matsayin uba wanda yake ganin za a tauye wa 'yarsa haƙƙi.
Inda ka ɗau kanka a matsayin uba, da ba za ka taɓa furta mata kalmar soyayya ba.
Kai ma inda a ce kai ka tsuguna ka haife ta, da babu yadda za a yi ka tursasa ta ta auri wanda ba ta so.
Na'ima, yanzu a ce za ki iya zaɓar mijin aure bayan ɗan uwana yana ƙaunar ki? Ni a tunanina, bakin da yake furta magana cewa kina gode min game da riƙon da na yi miki, ina da alfarmar da wani nawa ma zai ci arzikinki.
Hajiya, baba ya fi ƙarfina.
Idan ya fi ƙarfinki, in har kika ce masa ba kya so, zai miki dole ne?
Idan bai min dole ba, zai iya min barazanar rabuwa da ni.
Sai me in Alhaji ya ce zai rabu da ke? Ai ni ina tare da ke. Ki fahimci cewa fa Allah ya rufa miki asiri. Shi ne zai jingina da ke, ba wai ke kike neman alfarmarsa ba.
Hajiya, don Allah ki haƙuri, ba zan iya ba.
Ba za ki iya ba? Eh, na gode Na'ima. Na gode da irin tukwicin da kika bani, na karɓa a haka. Na gode, je ki. Ba komai.
Na'ima, me yasa zaki min haka? Duk abin da nake miki ko kuma nake miki shi, duk abin da na saba yi miki nake miki, na faɗe shi ne cikin fushi, ba ina nufin har cikin zuciyata ba ne. Dan Allah dan Annabi kada ki rabu da ni Na'ima, wallahi ina son ki. Dan Allah Na'ima kar ki hukunta ni saboda haka.
Kai haƙuri Sadiq, kai ne wanda nake so, amma samun ka yafi ƙarfi na. Ni ma ban san ya zan yi ba Sadiq.
Kin sani mana, kawai ki ce musu ni kike so.
Ba zan iya jayayya da mahaifina ba.
Yanzu shikenan, saboda farin cikin wani za ki rasa farin cikin ki.
Don Allah Sadiq kai haƙuri.
Ba wani ba ne Sadiq, mahaifina ne. Kai haƙuri Sadiq.
Yanayin ba daɗi. Na zama 'yar gata, ni autar mata, kuma allura cikin ruwa sai mai rabo za ya samuwa. Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Labarin so a kallo fuskata, ilimi na ya zame mun hujjata, nasabata.
Gani Alhaji.
Na kira ki ne in sanar da ke wannan Juma'ar za a ɗaura auren Na'ima da Alhaji Hadi Makama.
To.
Don haka ki sanar da ita in akwai wani shiri ko taro da za ta yi.
Babu wani taro da nake kyauta zaton za ta yi.
To.
Saboda auren ba zaɓinta ba ne ba.
Duk abin da za ku faɗa ku faɗa. Ni na san me nake yi kuma na san me kuke shiryawa. Juma'a ɗaurin aure. Ko ki shirya ko kar ki shirya, babu abin da zai canja.
Tallafi raina karki jina numfashi na.
Amarya da ango, bismillah ku taso.
A'a, zan zo.
Bismillah mana ango.
Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan.
Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa Royal, sai aka je aka siyo wata su gwagwa garin gwaji ta burma ce.
La wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel.
Wanda kamfanin Royal Foam ke yi. Yawwa, haba.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Special amarya.
Royal Foam, katifa Home of comfort.
mai inganci.
Amarya ta shiga ɗakinta.
Namadi?
Yes.
Haɗa min shayi da sauri. Ina sauri zan tafi gona.
Namadi!
Yes.
Ka haɗa mini shayi ka zabga mini Unity a ciki.
An gama. Yes.
Samun Unity nan nima.
Namadi? Yes.
Haɗa min shayi nan ka sanya mini Unity, yau ofisa aiki zai.
An gama.
Namadi!
A'a.
Ni ma nan ka haɗa min shayi, ka watsa min Unity a ciki.
Yanzu kuwa.
Namadi, wai shin menene Unity ɗin nan?
Ka gan shi.
Yawwa, kuma ku sha Unity Black Coffee, ga kamshi, ga daɗi, ga kuma sanya kuzari. Uwa uba ma yana washe muku ƙwaƙwalwa.
To in dai haka ne, ni ma a haɗa mun Unity.
Unity! Sarkin aiki!
Wai wannan damuwan na mene yaya hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me zaki yi?
Hello? Me gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
Baƙuwa muka yi ne?
Wow! Duk wani mafarkin mu akan mahalli. Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magancewa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yadda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tukuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes
Limited.
Gidanka aljannar duniyar.
Mun kai tsawon shekaru 10 muna gwagwarmaya wajen ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci tun daga matakin farko wanda a yanzu muka kai ƙololuwa. Mun shahara a nahiyar Afirka a ɓangaren bawa mutane maganin gargajiya da kuma magani na Musulunci akan duk wasu cututtuka na zamani da ma cututtuka masu wahalar magani. Mun samo nasarori ƙwarai wajen yakar cututtuka da dama, musamman matsalar aljannu, matsalar sihiri, matsalar maita, matsalar sammu da kuma matsalolin ciwon siga da ciwon hawan jini da kuma cutar sanyi. Har ila yau, a cikin nasarorin da cibiyar Alhikima ta samu a tsawon shekaru 10 shine sauya akalar bada maganin gargajiya, wanda a da ana ganin cewa masu bada maganin gargajiya bokaye ne ko kuma 'yan tsibbu ne, wanda a zuwan cibiyar Alhikima tsawon shekaru 10 ta canza wa mutane da dama wannan tunani, inda ta tabbatar musu da cewa lalle maganin gargajiya ana amfani da shi ne ta hanyar da ta dace da kuma hanyar addinin Musulunci. Har ila yau, a cikin shekara 10 mun samu nasara wajen canza wa mutane tunani, musamman masu kyamar maganin gargajiya wanda suke ganin wani abu ne da zai cutar da su, inda har magungunanmu wasu da dama suka kai matakin da suka samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, hukumar da ke da alhakin tantance abinci da magani a Najeriya wajen tabbatar da ingancin abu. Haka zalika, a cikin nasarorin da muka samu, mutane da dama sun ƙara runguma da kuma karɓar yadda za su rinƙa warkar da cututtukansu ta hanyar amfani da magungunan gargajiya kuma magunguna na addinin Musulunci. Lalle cibiyar Alhikima tana samun addu'o'i a gurin al'umma, domin wannan shekaru da ta ɗauka tana aiki, addu'o'in al'umma ƙwarai sun taimaka wajen samun ƙarfin gwiwa da nasarori.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
A'a, sannu Mira, haba haba shi kanu mana. Na fi fara samun sauƙi, biki gani ba ina taka kaɗan kaɗan a hankali.
Eh, gaskiya kawai gashi ne kina shan maganin nan, gashi nan kina wuri. Sai a ƙara dagewa
Ki gane ba biki yadda ba na samu sauƙi.
To mu je in gani.
Ki ga da kaina zan taka. Tunda fa kika kama maganin da Umma ta ba, nake ji na normal cikin gafa.
A sosai, ga hannu nan yayi kyau. Mu je. Yawwa. Sannu.
Alhamdulillah, jiki yayi sauƙi.
A jiki yayi kyau, haka ake so ai. Kar ki fa daina sha, ki ci gaba da sha.
Insha Allah, kar ki damu. Kake ƙara ja min hannun nan da in tabbatar.
Su kaɗan fa ya rage.
Masha Allah. Mu ɗan ƙara juyawa?
Sosai ma.
To.
Ɗan iya kwarkwasa kaɗan magani.
Mai yi zafi.
Salamu alaikum. Ah, gogo, ke ce a tafe? Bismillah. Ke ce a tafe, gogo?
Ni ce. Ko ba ka son in zo ne?
A'a, ya ba na so ki zo kuma, gogo.
Na samu labarin son zuciyar da kake so ka aikata ma wannan yarinya.
Son zuciya kuma?
Yi mana. Ƙarya zan maka?
To me ya faru?
Kwaɗayi ya sa ka haɗa yarinya da wanda ba ta so. To ka sani duk duniya tana kallon ka kuma tana jin ka.
Ki saurari abin da zan faɗa miki, gogo.
Ba sai na saurare ka ba, tunda zuciyarka ta nuna maka abin da kake so, to sai ka ci gaba da yi.
Na san wasu ne suka gaya miki wanda suke da hassada da baƙin ciki.
Duk wanda ya sa zuciyarsa ta yi dariya, to wata rana kuwa sai ka yi kuka da hawayenka, ka rasa mai baka haƙuri, ka ga tafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ah, Samira.
Yi sannu da zuwa.
Yauwa, sannu.
Ya aiki?
Lafiya lau wallahi.
Alhamdulillah.
Kice kina son gani na?
Eh wallahi.
To.
Dama Zubaida ce ta same ni ta mun wasu maganganu.
To.
Ta ce ta kasa gaya maka. Magana aurenka. Me zai hana a fasa tunda ta samu lafiya?
Ban gane ba.
Eh.
Wannan magana fa mun yi da ita. Lokacin da ta fara samun lafiya nace ko za a haƙura da magana auren nan ne. Ta ce a ci gaba. Sai ana gobe fa za a ɗaura auren nan fa. Sai kuma a ce a fasa? Haba. Wannan ai sai zuban mun da mutunci.
Ta samu lafiya yanzu fa.
Ok, shi yasa wato ta kasa yi min magana ta turo ki?
Gaskiya ta ce ba za ta iya tunkara ka da wannan maganan ba.
Ta ce in zo in gaya maka ko Allah zai sa ka ji.
Yanzu na yi magana da liman, na yi magana da ladan masallacin da za a yanzu ne na gama musu waya. Baban yarinya, abokin babana, duka na kira su. Yanzu kawai sun fara bugawa ina da Allah ya haƙuri. Kin ga, ki ce mata ba zai yi ba.
Ni Alhaji Sidi na baka auren ‘yata Na'ima Sidi.
Ni waliyan Alhaji Abdulhadi Makama na karɓa masa auren ‘yarka Na'ima.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah sa yin Allah ne. Allah tabbatar da alkhairi. Allah ya bada zuri'a tayyiba. Bi salatin annabi goma.
Salatin annabi goma.
اللهم اني اسالك لا اله الا انت احد الصمد الذي لم يلد ولم يولد. اللهم صل على سيدنا محمد ما في علم الله صلاة دائمة بلا من آمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء.
Da Alhaji Hadi Makawa. Allah ya kawo wannan rana. Allah ya kawo wannan rana.
Amin, amin, amin. Na gode, na gode, na gode, na gode. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na gode, na gode, na gode liman. Na gode.
Ango ka sha kanshi. Ango ka sha kanshi. Na abokan ango. Ango ka sha kanshi. Fara biyu. Eh. Ango ka sha kanshi. Farin ango mai fara aniya.
Na gode.
Allah sa alkhairi. Allah kai mu ranar suna. Madalla. An gode. Madalla. Mun ga abun arziki, mun gode. Mun ga abun arziki. Mun ga abun arziki. Allah sa kana alkhairi.
Ga Na'ima can ta tafi sai wata ramba dawowa.
Duk wannan tashin hankalin da nake shiga, inda a ce matata tana da rai, Na'imatu, da ban shiga haka ba. Mutuwa ta ɗauke ta, ta sani a cikin garari. Haƙiƙa kin tafi kin bani ina shan wahala. Na kasa samun madadinki. Allah ya ji kanki Na'imatu.
Na'imatu ta bar ni allura cikin ruwa.
Yaya, a matsayina na ɗan uwanka, zuwa ne da daren nan in baka haƙuri saboda halin da ka tsinci kanka a ciki.
Nasir, na rasa Na'ima, an ɗaura mata aure. Amma ina so ka sani, haƙuri abu ne mai muhimmanci, yana da amfani. Amma ba kowane guri ake buƙatarsa ba.
Babu inda ba a buƙatar haƙuri ya Maina, aka karɓi ƙaddara.
Wato mutane suna aikata son zuciyarsu, daga ƙarshe sai su jingina wa ƙaddara laifin. Wannan ba aikin ƙaddara ba ne. Aikin son zuciya ne Nasir, daga wajen yaya.
Idan Allah ya sa za ka rasa wani abu a wannan ƙaddarar, yaya, ba za ta canza ba. Amma hanyoyinta zai iya zama yaudara, damfara ko cin amana.
Yanzu na rasa ta kenan.
Yaya, don ka rasa ta, hakan ba yana nufin ka rasa komai ba.
Nasir, me ya rage min?
Zainab mana, ka je ku daidaita kawai.
Baka san abin da ya faru tsakanina da Zainab ba ne?
Yaya, ai baka faɗa min ba.
Ai shine nake gaya miki. Sai nake ganin har yanzu ban yi amfani da kalmomin da ya dace a ce na yi su domin in fayyace miki irin yadda nake son ki ba.
To ai ni shirinka ma kawai ya gamsar da ni soyayyarka.
Wato dukkanin wani mutum da ya same ki a matsayin mata aure, dole ne za a taya shi murna, saboda tabbas ya yi dace a gidan duniya.
Samun ka shine babban dace a wajena. Naga kamar kana hamma. Me kake so? Me kake buƙata? Waje in siya maka lemo ko ruwa.
Ni kuma kin ga kasancewa ta da ke ya gushe min dukkanin wani yunwa da ƙishin ruwa.
Ni kuma hidimta maka yana kore min duk wata gajiya. Kaka ce min a'a.
To jakarki nawa ne a ciki?
Mu je kai dai.
Ta.
Hello? Eh, ga nan dab da hotel ɗin. A na riga na gaya maka, wallahi zan kama maka. Eh, ga nan na to, ba damuwa, ga nan very close. Ok, to ni ma gashi nan zan shiga, da na shiga zan abin nan insha Allah zan ga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello masoyina.
Hello Khadija. Kina ina?
Ina je gidan 'yan uwanmu.
Ban gane, ina kina nufin kina ina yanzu?
Ina can mana gidan su Zara da Nasir.
Ban yi mamakin baka wannan ƙaryar daga gare ki ba. Saboda haka ki saurari abin da zan faɗa miki. Shi wannan wanda kuka fito hotel tare yanzu na ga za ki shiga gaban hotel motarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan Allah ka tsaya in maka bayani.
Ƙaryar da kika yi min ta farko ta ishe ni, bana buƙatar wata ƙaryar ta.
La ilaha illallahu.
Me faru ne?
Yaya Nasir, na shiga uku. Na shiga uku.
Menene?
Na shiga uku. Ya sa ba ta tafiya, na shiga uku.
Ki haƙuri, ki hau mota mu je, ya haƙuri, hau mota.
Shikenan yanzu.
Mu je.
Umma, ya ki ɗaga wayata ba ni ma.
Ya ki ɗauka?
Ya ki ɗagawa.
To ai shi kenan.
Ban san wace irin zuciya gare shi ba wallahi. Anti Zara, ba ni wayarki in jarraba ko zai ɗaga, saboda na san kuna ɗasawa ke da shi.
Hello? Yaya, ina wuni? Wallahi na samu matsala. Ban jin zan ci gaba da maganar aure na da Zainab. Eh wallahi an samu akasi saboda na je zan kama Faruk ɗaki, ya yi min waya ya ce za su taho shi da iyalinsa daga Lagos. To da yake yau Juma'a ne, hotel suna ƙaranci. To na je, wallahi ina zuwa bakin gate ɗin sai ga ta ita da wani sun fito. Eh, ta kira ni ban ɗauka ba, tana ta kira na ban ɗauka ba. To kuma na ga yayanta ya kira ni ban ɗauka ba. To akwai wata Zara a gida muna ɗan shiri da ita, na ga tana ta kira na. In je ka ce? Yaya, in na je ɗin nan gaskiya ban san me zan iya gaya mata ba, saboda gaskiya I'm done. Ba zan iya auren ta ba gaskiya. Eh, da na kira ta ɗin, ni ina hango ta na ganta, amma tana ce wai a lokacin tana gidan ƴan uwansu. To kaga akwai wani abu da take ɓoyewa. Eh, kawai. To shikenan, zan je in ji me za su gaya min. Na gode. Assalamu alaikum. Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau Maina. Maina, a rinƙa haƙuri. Rayuwar nan fa sai ana haƙuri.
Bismillah, ga wajen zama.
Ba komai, zan tsaya nan.
Dama na ce ina son ganin ka ne. Game da maganar Zainab ne, saboda ganinta da kai a hotel. Wallahi ƴan uwanmu ne suka zo daga Abuja, ta kai musu abinci. Wajen fitowar ta ma shine Nasir, kaga wannan shine Nasir, cousin ɗinmu ne, ƙanin Anti Zara ne, shine ya ɗauko ta wajen fitowa.
Ni ne wanda ka ganni da Zainab a hotel. Zan kawo ta gida saboda ta kai wasu ummanmu abinci ne aka ce in kawo ta gida. Ba abin da kake zato ba ne ba. Ni ma in kana ganin ma babu damuwa, za mu iya wucewa da kai yanzu ka gaishe da su umman namu, suna hotel.
Bawan Allah, yanda nake jin labarin ka bai kamata a ce ka yanke hukunci ba kai bincike ba.
Maina, ashe baka yadda da ni ba? Maina, ashe babu yadda tsakanina da kai?
Zainab, aure na buƙatar yarda da faɗin gaskiya. Wanda duk zai ɓoye gaskiya tabbas ba abin yarda ba ne, musamman sha'anin aure da yake buƙatar yarda 100%. Yi haƙuri da kalamai na, na san a cikin gidanku nake. Zainab, na haƙura da ke. Saboda ganin ki da ni a hotel, gaskiya jikina ya yi sanyi. Kamar kin sace min gwiwa. Kuma duk waɗannan maganganun da ake faɗa a nan gidan sai nake ganin kamar kawai drama ake mu. Saboda haka na haƙura da ke, ki haƙuri da kalamai na, na ga sannan cikin gidanku ne. Kuma wallahi ko aure muka yi sai nake ganin idan wani abin ya gitta to zan dinga kawo wani abu a raina, kuma kin ga zaman aure da zargi ba abu ne da zai yi.
Maina.
Mu yi haƙuri da juna.
Maina. Amma dai ka san ina son ka ko Maina? Wayyo Allah na, na shiga uku.
Zainab, Zi.
Me ya faru?
Lafiya?
Me ya faru kuma?
Kuma ya ce baya so na. Ya ce ba zai aure.
Har cikin gida? Duk wannan haƙurin da muka bashi?
A'a, idan an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu. Shi ma akan gaskiyar shi yake magana. Me yasa tun ainihi tun farko bata gaya mishi cewa antinta ta kai wa abinci a hotel ɗin ba kawai?
Haba Umma, wallahi ya san
Ki yi shiru. Ki bar kukan. Tabbas aure fa yana da buƙatar gaskiya.
Bari ki ji ke ce ƙarfin ganin idona, da ni da ke ba zancen yin faɗa da juna. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana na faɗin duniya. Sunana Z Square, mawaƙi daga cikin masana'antar Kano. Ku sauke manhajar Mobile Data Plus akan wayoyinku domin sayan data mai sauƙi, biyan kuɗin wutar lantarki, yin printing recharge card, kai har ma da Smile Voice. Ku sauke app na Mobile Data Plus akan wayoyinku domin yin kasuwanci ko kuma amfaninku na yau da kullum. Ku yi subscribe na YouTube channel ɗinmu Mobile Data Plus domin samun garaɓasa da muke ɗora kowane sati.
Sunana Christopher daga birnin Maiduguri. Gaskiya ina jin daɗi da amfani da Mobile Data Plus, musamman ta wurin fannin tura data, siyan kati da kuma biyan kuɗin wuta. Sannan ina kira da jama'a su yi amfani da application na Mobile Data Plus don kasuwancinsu ya ci gaba.
Sunana The Prince Mai Caji daga nan Nasarawa State. A gaskiya ina jin daɗin amfani da manhajar Mobile Data Plus, musamman ta gurin tura data. In na tura ma kwastomomi na data, tana shiga akan lokaci, ba na samun matsala da su. Sannan kuma na ji daɗi da kamfanin nan ta kawo min ziyara har inda nake, sannan ta min kyaututtuka kala-kala. Ina kira ga al'umma su dawo amfani da manhaja ta Mobile Data Plus don ci gaba da kasuwancinsu.
Haya, to. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. Ga kamfanin da ke ta yayi a garin Kano, sun zama a ko'ina ana ce musu sun fi saura. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. In dai ana batu na mota ne kun sani, ai Asiya Gurbi suna nan a garin Kanawa. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. In dai ana batu na import and export, ai Asiya Gurbi akan barwa sun fi kowa. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. Kamfani babba ku ake yayi. Odar motoci ku ake yayi. Kayan masarufi ku ake zance.
Kai sarkin ƙarya za ka faɗi. Ba wani gata na sai ta bara dan na san kullum shi gaba ne.
Ga zaɓin ma'arif da rauninmu.
Ya haɗin sarki kalikinmu ya
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Sadam.
Na Umma.
Ikon Allah.
Kai.
Ka ce kuna Na'iba nan da nan har an ƙaraso?
To Umma, ai baki sani ba, tsokana ki nake da nace miki ina Na'ibawa. Ni da na zo a jirgin sama.
Kai Sadam, jirgi fa.
Umma. Wallahi da gaske nake miki, a jirgi na dawo.
To sannu.
Umma.
Na'am.
In taƙaice miki magana dai yanzu.
La. Yaya?
Eh?
Sannu da zuwa, yaya.
Ƙanwata. Dama kina cikin gida?
Wallahi ina ciki, ya hanya?
Alhamdulillah, ke tsaya, kina ta wani ce min ya hanya, ki ce ya sama za ki ce.
A jirgi ka zo?
A jirgi na zo.
Umma, yaya kenan ka samu kuɗi yanzu.
Duk ba wannan ba ne, ke dai shiga ciki za mu yi magana da Umma ne.
Umma.
Kuɗi dai.
Da za ka faɗa wallahi sai.
Ke shiga ciki.
Cikin A'a.
Ki shiga ciki na ce miki. Ita bata san duk abin da ake ma dan ita ake ba, Umma.
To ya aka yi?
Umma, ina mai gida na Ali Sirajo, ministan Abuja na yanzu.
Eh.
Wanda muka mai dan zirga-zirgar wahalan nan na siyasa.
Na gane fa.
Alhamdulillah. Kin san lokacin zancen auren Maina da Zainab, na tura mai da aibi, sai ya mun alkawarin insha Allah in dai lokacin ya tashi zai zo. Saboda kin san mutum ne mai son taimakawa mutane da shiga sabgogin mutane, ba shi da girman kai. To daga lokaci yayi kuma sai ya kira ni a waya, Umma, sai ya ce ya zancen biki, ya ji shiru kuma. Sai nake fara dan gaggaya mai a waya ga abin da ya faru zancen auren kaji kaji. Sai ya ce min to tunda zan zo Abuja, in bari in na zo Abuja sai in zo mu zauna mai magana, in gaya mai me ya faru a nutse. Zuwa na kawai muka zauna muka fara maganganu da shi, na gaggaya mar, na ce ga matsalar da aka samu tsakanin Zainab da Mainan kaza. Sai ya ce min a taƙaice dai Umma, sai ya ce min waye yanzu manemin ta yanzu? Sai na ce mishi babu. Sai na ce babu yanzu dai wani tsayayye wanda zai aure ta. Sai ya ce min to in sanar da ke, in dai babu wanda dai yanzu aka yi magana da shi, to shi yana so zai aure ta. Kin san dama matarsa ta rasu. To kin ga tunda matarsa ta rasu yanzu kuma.
Sadam, minista fa ka ce. Ministan Abuja fa. Ya ce yana son Zainab?
Umma, Allah da gaske nake gaya miki, Umma.
Tsaya, ka dai san ni ba kakarka bace ba, ba irin wannan wasan da kake.
Kai, Allah da gaske nake.
Minista, Zainab ɗin tawa? Ba dan ka in yi guda mutane su ɗauka wani abu ba. Sadam.
Umma, kai kiran gaɗa guda saboda na san halin Abu, na san halin Zainab. Har yanzu Mainan nan yana ranta, ki zauna da ita tukunna, ki ji me a zuciyarta tukunna, Umma.
Kamar ya in ji ta bakinta, ni ce uwarta fa. Babu wani zancen in ji ta bakinta. Maina duk irin abin da ya mata, kada Allah rabu da su.
Ai ni kaina.
Ai in Allah ya yarda ka samu lokaci ka kirawo shi a yau ba gobe ba.
Eh.
Ka ce ni na ce na bashi Zainab. A'a.
To Umma kuma kike magana an bashi Zainab.
Haba da Allah, ana ga yaƙi kana ga ƙura.
Su kawu fa.
Su waye su kawu? Da Allah rabu da su.
Kawu dai kannan baba da ai su ne.
Su kawu Baba kula da 'ya'ya suke da 'yan uwan miji?
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Zainab.
Na?
Ana kira.
Waye?
Minista.
Hello, baby.
Hello, my love. An ɗaura ne?
Eh, an ɗaura.
Wonderful. Yanzu haka muna airport na Paris. Za mu taso zuwa Abuja. Na gaya wa Sadan yadda za a tsara kawo mini amaryata. I love you.
A wasu tango.
Amarya eh. Zainab, kin ganda Allah yake lamarinsa ko? Kwanaki kaɗan da wani ya janye batun aurenki. Sai gashi an ɗaura miki aure da minista. Kin ga yanzu kin wuce tunanin Maina.
Har yanzu Maina yana raina.
Ki yi ƙoƙari ki cire shi domin abu ne mara kyau ki je gidan miji da tunanin wani namiji a ranki.
Maina dama tun farko ba son ke yake ba. Shi yasa ya kasa miki uzuri.
A'a. Yanzu me kuma ya kawo magana Maina nan? Ya ana biki da wani kuma ana zancen tsohon saurayi. Kin gani?
Ba na son irin
Za ka ta gidan mijinta kuma ka ɗauko tsohon zancen tsohon saurayinta? Haka ake yi?
Kuma ke yanzu Zara da kike cewa ta fi ƙarfin Maina kike wannan magana, ai dole a yi mashi uzuri. Ai yana da gaskiya shi ba. Zuwa hotel a gurin ya mace ai hatsari ne. Babu wani ɗa namiji da zai ga ya mace a hotel ya hankalin shi ya kwanta da ingancinta.
Gaskiya
Kuma ko da ba iskancin ta je ba, ai hotel mafakan 'yan iska ne. Wani kuma zai iya jan ra'ayinta. Kuma ƙaryar da ta yi masa ita Zainab ɗin ai shine ya ƙara tabbatar masa da cewa ita mai laifi ce.
Kin gani ko? Gaskiya.
Sannan ina taya ki murna Zainab, ina miki fatan alheri, amma ko gidan mijinki kika je duk abin da yake ciki ki tsaya akan gaskiyarki, ki faɗa mishi komai gaskiyarki. Da ya kama ki kin mishi ƙarya gare ya ji haushinki akan gaskiyar da kika faɗa mishi.
Sosai, sosai ma.
Wannan ita ce nasihar da zan miki a matsayina na mahaifiyarki. Allah ya kai ki a sa'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya aka yi?
Mai girman minista ya riga ya ce zancen kai ta a mota babu shi yanzu, ya riga ya turo private jet.
Iya!
Yarinya ta yi goshi.
Alhamdulillah.
Masha
Masha Allah.
Tsaya ku ji. Ba wai fa zancen private jet daban ne. List za a yi a ƙasa. Anti Zara ki yi list. Saboda mu gane su waye kalar private jet din, ba ku ji an ce private jet
A Jiba da ɗaɗan Allah.
Oh, hada zaɓa?
Ku ji an ce private jet.
Sadam ne fa ku ƙyale shi.
To lalle dai kam.
Haka za a yanzu a sako ƙasa sai a yi list wanda za a tafi da su, a tafi da su, wa'inda za su dawo kuma su zauna su da su zauna.
Allah sarki Zainab. Ki daina kuka kin ji, Allah ya kai ki a sa'a.
So yana wanke zuciya, kin zama allura cikin ruwa, allura cikin ruwa,
Allura cikin ruwa. Hajjaju, to me kuma na kuka? Yarinya ta jefa ta jefe. Dawaki na amfani sau na mu me na kuka? Haba Hajiya. To wai ke tsaya. Wai ba za mu je kai yarinyar nan da ke ba ne?
Haba Sidiya, wai ke dan Allah me yasa babu girma ke a tare da ke sai na jikinki? Kuma yanzu sai in wuce a tafi aje a kai ta da ni duk ba ku isa ba ku.
Private jet ba. Ba za ki zo a tafi da ke ba? Za a ɗau ƴar Zainab ta cikin ki. Za a kai ta Abuja. Ba a ƙafa za a tafi ba.
Ku je aje a kai ta sai na zakalkale dole an je da ni.
To kin masallako ne, kin san in ka samu abun arziki.
Ni abin da nake so da ke, ki tashi ki lallaba ki sauka ki je, in Allah ya sa sunanki ya fito a masu tafiya. Allah ya tsare, Allah ya da ku lafiya.
Wallahi kafa ta kafa su. Ha Abuja Private jet.
ba dai.
A to ni fa ba za a bar ni a baya ba. Bari ma ci gani in tafi.
To Allah ya da ku lafiya. Allah ya tsare. A ƙare mata nasiha dai.
Duniya makaranta, mai hankali zai gane.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Malam Maina, me ya kawo ka gidanmu?
A Sadam, na zo wajen Zainab ne.
Wace Zainab ɗin?
Kai haƙuri, na san ni mai laifi ne. Don Allah ina Zainab?
Zainab.
A Sadam, na san ƙaddara ce ta raba mu da Zainab.
Maina, son zuciyarka shi ya raba ka da Zainab.
Allah shi yake ƙaddara duk wani abu da zai iya faruwa a kan bawa. Kuma abin da ya faru da ni da ita muƙaddari ne, duk da na san cewa an bani haƙuri na ƙi haƙura. Shi yasa a yau na dawo nake mai nadama. Dama kuma an ce duk wanda aka ba wa haƙuri ya ƙi haƙura, to sannan hankali sai ya dawo shi ne yake ba da haƙuri.
Gaskiya ne. Da a ce kana son Zainab zuciya ɗaya, da yanzu tana ɗakinka, ko ka manta abin da kai mana ne?
Tabbas ban manta da komai ba. Kuma ni ɗan adam ne wanda zan iya aikata kuskure, na yadda na yi kuskure.
Yanzu me kake so?
Zainab nake so.
Gaskiya ne. Dama Bahaushe ya ce ba ka sanin darajar wani abu naka sai ka rasa shi.
Me kake nufi? Na rasa Zainab?
Har abada, dan taimaka nisan nisa. In baka sani baka sani yanzu.
Kana nufin na rasa Zainab?
Wani irin haƙuri ne ba baka ba.
Tabbas na rasa Zainab.
To yaya Maina, ka ga duk abin da ya faru, dan labarin nan da ka bani bai wuci sauran yanke hukunci da fushi ba irin naka yaya. Yaya, duk da cewa Zainab ta maka maganar ƙarya, ta faɗa maka ƙarya, amma babban matsalar yanke hukuncin da ka yi cikin fushi shine ya jawo maka wannan matsalar. Kuma da ka yi yafiya, ka yafe mata lokacin da ta nemi yafiyarka, da duka haka bai faru ba.
Gaskiya ne. Ni kaina na kaina daga wannan lokaci na ce insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na kasance mai yafiya ga mutane. Ko me aka yi min zan yi ƙoƙarin yafe, saboda ka san bayan da abin ya faru ne sai na yi tunanin kawai in je in ba in daidaita in yafe, magana ta wuce. Tun na zuwa shi ne ɗan uwanta yake bani labari ma ashe ta riga ta yi aure, ta auri minista a Abuja.
Subhanallah.
Ba damuwa Nasir, dare yana ta yi, ka tashi ka tafi gida. Na san yanzu Hajiya ka san ba lafiya take da shi ba, ka je ka ɗan duba.
Gaskiya ne yaya. To a ƙara yin haƙuri dai yaya.
Ba damuwa.
Yaya, kula da kanka yaya.
Ba damuwa.
Godiya nake, Allah saka alkhairi.
Amin.
Yaya, sai da safe.
Yau.
Uwar gida, a haɗa da haƙuri, a daure zuciya. ‘Yar uwar zama ce, ba fa kishiya ba ce, ‘yar uwar zama ce. A dinga haƙuri da duk abin da ya samu. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah.
Ga amana ke ma.
Insha Allah za a riƙe amana. Eh, ka ku ji komai. To ku mu je, ku mu je ga ɗaki. Mu je. Ku taho, maraba maraba. Kai. Masha Allah. Maraba maraba. Ku shigo.
Allah.
Masha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu, musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo, kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna kaskantar da kai, muna roƙonka, duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, Kusa da bankin UBA da bankin Union. Kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.